Wannan ita manhaja da aka samar na amfani da tafi da gidanka na banki ya ba da dama wajen mutane su shiga tsari na hidima ba tare da kuɗi ba, wanda ake ce mishi cashless. To wannan hidima ba tare da kuɗi ba, sai babban banki yake ta ƙoƙarin ya rage mutane su rinka mu'amala da wannan kuɗin, su ci gaba da amfani da waɗannan manhajoji, saboda idan suka ji in ka ciro kuɗin za ka biya kaza, to gwamma ka je abin da za ka yi da kuɗi ka yi da manhajan kuɗi ko ka yi da katinka na kuɗi wanda zai fi maka sauƙi. Saboda haka wasu dabarbaru ne na babban banki, farko dai na tabbatar da tsarin tafi da gidanka na yin mu'amala ba tare da kuɗi ba. Na biyu kuma, manhajojin da aka samar an samar da su da kuɗi ne, kuma canje-canjen farashi da aka samu a tattalin arzikin a cikin ƙasan da wajen ƙasan ya zama wajibi su ma masu samar da waɗannan su ma su samu wani tagomashi na ƙaruwan farashi wanda zai taimaka ma ribarsu saboda ba sa faɗuwa. Na uku kuma, shi wannan caji da aka sa na banki tun farko mu a tunaninmu ya yi yawa, saboda kasancewa galibin mutanen da ke mu'amala da kuɗi a cikin tattalin arzikin ƙasan sun saba mu'amala ne, saboda tsarin tattalin arzikin ƙasar Najeriya ya fi dogara da mu'amala ta kuɗi, saboda irin kasuwanninmu da kuma rashin samar da cibiyoyin ba da kuɗin a kowane ɓangare na ƙasan ya sa mutane suka koma suna mu'amala na ciro kuɗin a cikin bankuna. To amma ga tambaya, akwai fa rahoto da ya nuna cewa sama da kashi 80 na 'yan Najeriya sun fi mu'amala da na hidiman kuɗi a wajen POS fiye da bankuna ɗin nan. Su kuma waɗannan bankuna, rahotanni ya nuna kaso mai yawa daga cikinsu ba sa iya sa kuɗaɗe a cikin waɗannan cibiyoyin cire kuɗin. Wani rahoton ya tabbatar da cewa sama da tiriliyan 13 aka yi mu'amalan kuɗi da shi a cibiyoyin POS. To kaga ashe cibiyoyin POS nawa ake cajin mutane da suka riji a masa da kuma dalilan da yasa suka ji a masa. To idan duk ka kalli waɗannan, to sai ka ga cewa charges ɗin karye yawan da ya yi shine babban ƙorafi wanda hukumomin kuɗin ya kamata su duba saboda yawan mutanen da ke mu'amala da kuɗin. Shine ƙarfin mutane zai ragu, mu'amala da kuɗi kuma na zahiri a kasuwanni zai samu a cikas, saboda da dama daga cikin abun da sai an ba da kuɗi za a yi shi, to zai kasance ana da matsaloli a kansu. Haka kuma waɗannan charges da ake sawa idan yayi yawa, to yana rage ƙarfin mara ƙarfi da kuma buƙatuwar mutane su kai kuɗaɗensu bankuna. Saboda in ka kai kuɗinka banki ba a baka wani kwabo. Misali, ina da 50,000, sai na tunanin in je in aje 50,000 ɗin nan. To fa banki ba za ta bani ₦10 ba domin na kawo kuɗi na ije. To kaga amma idan zan cire 50,000, to kuma gwamnati banki za ta cire wani kuɗi. To kaga zai sa mutane su rage ƙoƙarin aje kuɗaɗe a cikin bankuna, wanda shi ma yana da nashi haɗarin ma tattalin arziki. Shi tsari na kuɗi wanda duniya ta karɓa a yanzu, wanda fasahar kimiyya ta kawo da shi da yanar gizo, wanda ake cewa digitalization, dole sai an karɓe shi. Misali, mutane dole su san cewa za ka iya gudanar da rayuwanka ba tare da kuɗi ba, kamar yadda ƙasashen da suka ci gaba sosai, kuma rayuwa ma ta fi daɗi a inda ake gabatar da rayuwa ba tare da ka taɓa kuɗi ba. Na farko, barazanar rayuwanka na ije kuɗin ya tashi, barazanan ƙananan yara su koyi ɗaukan kuɗi ya ɓace. Amma yanzu kana da wani mu'amala wacce za ka je ta wayanka ka siya ka siyar, ta katinka ka siya ka siyar. Saboda haka babban barazanan da shi wannan zai kawo bai wuce misali kamar yanzu Wuraren da ba bankuna ko kuma 'yan ta'addanci ya hana banki ya je, ta'addanci ya hana mai POS ya je ya zauna, to zai zama barazana ma gudanar da kasuwanci wanda shi ne aka fito a baya wanda ake cinikin ba ni gishiri in baka manda saboda samuwar takardan kuɗi. To idan ya zama na babu waɗannan kuma ba wannan abun da aka samar, to rayuwar mutane zai koma baya. Kuma shi sa a 'yan shekarun baya lokacin da tsarin mu'amala ba tare da kuɗi ba ya tsananta, ya zama na cewa mutane suna karya darajan dukiyarsu domin su biya bukatunsu. To wannan ya sa da dama sun rasa dukiya, sun rasa sana'o'i, kuma sun yi hasarar da ba za su iya samunta ba kuma.